Idan wannan ne zuwanku na farko, don Allah ku danna mana subscribe. Mun gode. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Bayan Na Mutu, kashi na 36. Wanda marubuciya Aisha Shafi'i ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Yau kamar kullum Abba Effects nake farin cikin kasancewa da ku, kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ina miƙa godiya ta musamman tare da jinjina na ban girma gare ku sakamakon bibiyar labarai na da kuke akai-akai. Da fatan Allah ya bar zumunci, amin summa amin. Thank you, thank you, thank you, shukuran, na gode, na gode, na gode. ‘Yan uwa, bai idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda wani fuskarsa wanda ke nuna manyanta ya gyaɗa kai, sannan ya ce wa Adam, "Tambayar me ka zo yi masa?" Abin ya so ya ɗaure wa Adam kai, shi tsohon baya magana ne? In su za su yi masa maganar, to ta yaya zai sami amsoshinsa? Sai ya juya ya kalli mai tambayar ya ce, "In ba za ku damu ba, zan iya magana da shi?" Har mutumin ya buɗe baki zai ce wani abu, tsohon nan ya ɗago hannu ya dakatar da shi. "Kar ka damu Sama'ila, ai duk kuna zaune, babu wani abu." Ya juyo ga Adam ya ce, "Samari, zancen Habiba ne yake tafe da kai ko?" Nan ne gaban Adam ya faɗi, wani abu ya buga cikin kan Adam, idanunsa suka zare lokaci ɗaya, kamar yadda idanun ‘ya'yansa ma suka cika da mamaki suna kallon shi. A nan ne muka tsaya ‘yan uwa, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Ta yaya ka sani? Ƙarin mamakinsa sai tsohon ya yi murmushi ya ce, "Na san kai ba Bahaushe ba ne ɗan nan, da watakila ka san karin maganar da ke cewa alhaki kwikwiyo ne, dole ya bi mai shi, irin wannan na ranar na daɗe ina gujewa ba." Adam ya gyara zamansa a hankali kafin tsohon ya sake tambaya, "Kai waye a wajen Habiba? Ban taɓa ganin ka ba." "Ni ɗan ƙanin mijinta ne, ba a garin nan nake ba har ka tafi, shi yasa ba mu taɓa haɗuwa ba." Tsohon ya sake gyara kanshi sannan ya ce, "Ni na san shari'an nan ba za ta taɓa mutuwa ba sai an yi ta. An sami yarinyar da ta gudu ne?" Adam ya gyaɗa kanshi. "Eh, ta dawo." Tsohon ya girgiza kansa. Daga Habiba har yarinyar sun faɗa tarkon wani mai sharrin ne. An yi amfani da su an cimma wani burin. Da sauri Adam ya tare shi. "Ban gane abin da kake nufi ba." Tsohon ya juyo ya kalle shi sosai, "Kowa ya turo ka, ka je ka gaya masa. Ba Habiba ce ta kashe Hajiya Balaraba ba." Adam ya haɗiye yawu, shi ma yana kallonsa, sannan ya ce, "Zan iya sanin abin da ya sa ka ce hakan?" Kafin ya amsa ya juya ga ɗansa da ke gefe ya faɗi wani abu da Adam bai ji ba. Ɗan ya miƙe da sauri sannan ya kama kafaɗinsa ya miƙar da shi zaune sosai, sannan ya koma ya zauna. "Ita Habibar da ta turo ka wajena, na tabbata ta gaya maka sana'a ta Ikara kafin ka zo nan, don haka na saba da ita ne ta hanyar yawan siyan magungunan gargajiya da take yi a wajena. Ana gobe za a yi wannan rasuwar ta zo wajena da bayanin abin da kake nema yanzu. Ta ce tana neman taimakona da in sayar mata da sassaƙen wata bishiya da yake kamar guba idan mutum ya ci shi. Da farko ba ta shaida min me za ta yi da shi ba, sai da na matsa mata daga ta ga da gaske ba zan ba ta ba har sai na ji dalilin ta tukunna. Sannan ta gaya min cewa ta yanke shawara ne kawai za ta kawar da Hajiyar daga duniya don ta samu damar miƙe ƙafa a gaba, ta yi komai yadda take so, babu mai hana ta. Ba tun a ranar ba Habiba ta saba sakin jiki ta faɗa min duk sirrinta saboda na biye mata a dukkan ra'ayoyinta. Saboda haka na san duk irin matsalar da ke tsakaninta da Hajiyar. Ta gaya min a lokacin cewa Ta je wajen malamai da yawa, amma dukkanin ayyukan da aka yi mata babu wanda ya ci akan Hajiyar. Don haka ƙawarta ta gaya mata in har ta samu wannan sassaƙen ta sa mata a abinci ko sha, to nan take za ta mutu. Sai dai a wannan ranar ban biye mata ba kamar yadda na saba, na gargaɗe ta da cewa abin da take shirin yi mai girma ne, kisa ba ƙaramin abu ba ne da za ta yi ya wuce kamar sauran shirinta. Amma duk iya ƙoƙarin da wajen ganar da ita bata saurare ni ba. Ta ajiye min maƙudan kuɗin da ba su taɓa shiga tsakanina da ita ba, ta ce lallai in bata. Ganin kan rasa kuɗin ne a wannan lokacin ya sa na amsa mata, sannan ne mata alƙawarin kawo mata sassaƙen har gida. Washe gari kuma na samu wani sassaƙen da ba shi da tasiri ko kaɗan, na je na kai mata a matsayin wanda take nema, saboda har a lokacin zuciyata bata bani cewar in sa hannu a kisan mutum ba. Adam ya gida kai a hankali sanda tsohon ya kawo nan, bai sani ba ko a duk duniya akwai sunan abin da ke faruwa a cikin kansa a lokacin, don ba shi da wani kokwanto gaskiya yake faɗa. Ya yarda da maganganunsa irin yardar da zai iya tsayawa a gaban kowaye ya tabbatar da hakan. Amma to ta yaya wannan al'amarin ya faru in har ba Habiba ce ta kashe Hajiya ba, to waye? A lokaci guda kwakwalwarsa ta shiga hasko fuskokin 'yan babbar gida ɗaya bayan ɗaya, kamar a sannan za a nuna masa wanda yake nema. Za ka iya yi min dukkan tambayoyin da kake so yanzu. Muryar tsohon ta katse shi, ya maido da idonsa kansa, sai a sannan ya lura cewa ashe bai ma yi masa tambaya ko guda ɗaya ba, amma ya sami fiye da rabin amsoshin da yake nema. Me yasa da ka gaya min wannan zancen kai tsaye? Ya yanke shawarar fara yi masa tambayar da ko 'ya'yansa da ke zaune za su so sani. Tsohon ya ƙara mishi kamar mutumin da ke cike da raha, sannan ya kai hannunsa ya yaye bargon da ya lulluɓe inda ƙafafunsa suke, sai dai me wajen fayo yake babu ƙafafun balle cinyoyi, sai alamar su kawai daga can ƙugunsa wanda ke nuna alamun yankewa aka yi. Adam ya ɗago daga kallon wajen ya kalle shi. Na ga ishara, ya ci gaba da cewa, na ga ishara mai tarin yawa daga Allah ɗan nan. Baka labarin halin da na shiga, irin wahalar da na sha kafin in iya ƙarasowa nan, abu ne mai tsawo in baka. Don haka ba kai ba kowaye a yanzu ya zo neman wani bayani daga wajena. Wallahi zan gaya masa abin da na sani, komai munin irin rawar da na taka a ciki kuwa. Kamar yadda sama-sama suke gane abin da yake faɗa, shi ma ba kasafai Adam ke gane kowace kalma ta cikin Hausarsa ba, amma yana iya fahimtar abin da yake nufi, don haka ya gyaɗa kanshi a hankali kafin ya sake yin wata tambayar. Idan har abubuwan da ka gaya min duka gaskiya ne, to waye ya kisan kenan, tunda labari ya daɗe da fita cewar Hajiyar ta mutu ne sanadiyar gubar da ta ci? Sai dai mai da bargon ya rufe jikinsa sannan ya ce, wanda ya taki zance akan zance ya kuma taki sa'a akan sa'a. Adam bai fahimta ba, kuma fuskarsa ta nuna alamun hakan. Ina nufin wanda ya san dukan abubuwan da Habiba ke ƙullawa kuma ya ji zance na da ita. Ɗakin ya ɗauki shiru na wani lokaci tsakanin shi da tsohon, babu wanda ya sake magana. Da alama kowannensu da irin tunanin da ke faruwa a kansa. Tunanin Adam bai wuce na jiran tsohon ya ƙarasa masa abin da yake nema ba. Don ya yarda in har ya san duk waɗancan abubuwan, to abin da ya rage ma ba zai shige masa duhu ba. Zuwa can tsohon ya ajiyar zuciya sannan ya ce, Sule ya je wajena a wannan ranar bayan fitar Habiba. Sule, Sule, Adam ya dinga maimaita sunan, ya zauna sunan cikin kansa da manyan harafai, sai dai waye a babban gida yake? Anya ya taɓa ganinsa kuwa? Amma ba ni da tabbas a kansa, don sai bayan awanni da fitarta sannan tsohon ya ci gaba da magana.
Amma ban da tabbasa kansa don sai bayan awanni da fitar ta sannan ya zo, kuma abin da ya kawo shi ba sabon abu ba ne, dama ya zo neman maganin ciwon mahaifiyarsa kuma na ce ya dawo a ranar. A ina ya same ka? Adam ya tambaya kai tsaye. A cikin gidan da nake zaune inda nake ganin mutane. Ka tashi ka bar shi shi kadai a lokacin? Bai amsa ba sai da ya ɗago kai ya kalle shi. Idan kana tunanin ya ɗauki sassaƙen gubar ne to abu ne ba mai yiwuwa ba. Babu wanda ya san inda nake ajiye magunguna na, balle har a gansu sai dai ni ne na fito da su. Adam ya girgiza kansa. Ba tunani nake ya ɗauki gubar ba, tunani nake ya ga maganin a lokacin da ka fito da shi za ka kai wa Habiba a matsayin gubar, kuma ya gane ba gubar ba ce. Sai dai tsohon ya buɗe baki cike da mamaki sannan ya gyaɗa kanshi. Ƙwarai sanda ya shigo ina dab da fita don magariba ta karatu kuma so nake in shiga babban gida a lokacin da maza suka tafi masallaci, mata kuma ke ɗaki suna sallah, don haka na fito da maganin yana ajiye a gefena. Adam ya gyaɗa kanshi. Kuma kana da tabbacin babu wanda ya ganka a lokacin da ka shiga wajen Habiba? Ina da shi, na tabbata babu wanda ya gani. Akwai. Adam ya ba shi amsa yana kallon fuskarsa. Don ba Habiba ce ta turo ni wajen ka ba kamar yadda kake zato, wani ne daban wanda ya ganka a lokacin da ka shiga. Ga mamakinsa sai kawai tsohon ne ya bushe da dariya a maimakon murmushin da yake yi. Na fahimci kai lauya ne tun shigowar ka nan yaro, kuma ba lauyan da ke kare Habiba ba. A ina wannan yarinyar ta samu gatan mai ɗauko mata lauya kamar kai? Adam ya girgiza kansa. Ba shi ne abin da ya kawo ni ba, so nake ka gaya min da gaske babu wanda ka gani a lokacin da za ka shiga wajen Habiba? Tsohon ya sake girgiza kansa. Hanyar shiga ɓangaren Habiba a can ƙarshen babban gida yake, don haka ba waje ne da mutane suka fiye yawan zuwa ba, in banda Anna da ke zaune a wajen, da wuya ka ga wani a hanyar. Anna, wace ce ita? Kalmomin har karo suke wajen fitowa daga bakin Adam. Tsohon ya sake dariyar da ta zame masa jiki. Kar ka sa wa kanka wani fata, Anna mahaukaciya ce ba abin da take ganewa, balle ta yi maka amfani. Ba fata kaɗai ba, Adam ya ji zuciyarsa ta ɗauki ƙaddarar shari'ar kacokan ta maida kan Anna mahaukaciya. Dukkan wannan rikicin ya fara ne daga babban gida, an kashe Hajiyar a cikin babban gida, an ɗora Binta sharrin kisan a babban gida, an shigar da ƙara kotu daga babban gida, ya baro babban gidan ya taho wannan luƙuƙin bincike, ashe wataƙila amsar na dai cikin babban gidan. Wace hanya ce za ta iya maka sauƙin fita titi? Ya tambayi Jamil bayan komai ya kammala tsakaninsa da mutanen Mimbiri. Ya gama da tsohon nan ya yi sallama da mai gari har kuma sun saki Sa'id ɗin da aka tsare a fadar mai gari. Komawa hanyar Abuja yanzu tafiya ce mai nisa kuma hanyar ba ta da kyau. Daga nan ya fi kusa da Keffi, gwara ku fita Keffin sai ku ɗauki hanya a titi, ku koma ya fi sauƙi. Hakan suka yi kuwa Jamilu ya yi sallama da mahaifinsa sannan ya bi su har wata mararraba da ta ɗauki hanyar fita ƙaramar hukumar Keffin. Daga nan shi kuma ya sami motar da za ta koma ƙauyensu. Suka rabu bayan Adam ya yi masa alkhairin da yake ganin zai koma ƙauyensu ne a matsayin attajiri. Ba irin tunanin da ban kawo a kaina ba duk da irin bayanin da suka yi min gani nake yi kamar ƙarya suke. Wani abu ya faru da kai ne? Wallahi har na fara hasko yadda zan ce caka musu wuƙar da ke jikina don su bar ni in fita in nemo ka. Sai dai shiga faɗa bayan sun rabu da Jamil sun ɗauki hanyarsu. Adam bai katse shi ba har sai da ya kai ƙarshe idonsa na kan titin birjin da suke bi sannan ya ce, Saidu wace ce Anna? Anna ya tambaya cike da mamaki me ya kawo sunanta kuma a wannan halin. Ƙwarai kuwa ita.
Wani abu ya gaya maka game da ita? Cewa ya yi ta san wani abu. Cewa ya ta san wani abu? Sai da jero tambayoyin bi da bi, Adam ya cije labbansa alamun baya son doguwar magana a lokacin. Fahimtar hakan da sai da ya ne ya sa shi ya ɗan kalli gefen hannunsa dunƙule a kan bakinsa kafin ya ce, Anna 'yar babban gida ce ita ma, mahaifiyarsu ɗaya da babana, ta gamu da matsalar aljanu ne tun aurenta na farko, hakan ya sa ta zama kamar ba ta da hankali sosai, kowa yake gudunta, amma tana da nata hankalin don tana iya fahimtar wasu abubuwan. Wasu abubuwan kamar me? Adam ya tambaye shi. Misali, za ta ci abinci kuma za ta yi ibadar ta kamar kowa, kawai dai bata fiye tsaftace jikinta ba ne, kuma tana saka shirme a maganganunta, amma ba ta da mantuwa, in har ta san abu komai daɗewarsa baya ɓace mata. Adam ya gyaɗa kansa yana jin kamar a lokacin ya tashi sama ya gan shi a Ikara kawai, kamar ya zuƙe duk tsawon tafiyar da ke gabansu ya matse ta cikin taku ɗaya. Me ya faru? Me Malam Salisun ya ce maka? Sai da yanke shawarar tambayar bayanin da bai yi masa ba. Zan faɗa maka. Ya faɗa cikin harshen Turanci sanda ya bi motar gabansu ya sha wata kwana. Ya faɗa hakan ne kawai don ya rabu da shi, amma ƙa'idar bincikensa shi baya haɗawa da kowa, baya gaya wa kowa abin da yake ciki, sai dai a ga sakamakon kawai. Har sai da ya buɗe baki zai sake magana wayarsa da ke kan cinya ta shiga ringin, ya yi saurin kallonta. Ya Allah, ya aka bai lura ba cewa sun shigo waje mai sabis ba. Da sauri ya ɗago da ita cike da begen sautin kiran da ya yi kewarsa tsawon kwanaki. Baƙuwar namba ce da bai santa ba, ya ɗan kalli Adam da idonsa ke kan titi kafin ya ɗauka. Hello, eh Sa'id ne. Eh, muna tare da shi. Ya ce okay Tom. Sai ya miƙo wa Adam ɗin wayar da ya ce da kai ake son yin magana. Kamar bai ji shi ba don da alama ya yi nisa cikin tunani, sai kuma ya miƙo hannu ya karɓa sannan ya kara ta a kunnensa. Gaisuwa kawai sai da ya tsinta a cikin maganar da ya yi kafin dogon bayanin da muryar cikin ke masa ya canja yanayin idanuwansa zuwa wani abu da zai rantse ya kuma rantsewa bai taɓa gani tare da Adam ba baya iya tsawon zamansa da shi. Turƙa shi tashin hankali kenan wanda Hausawa suka ce ba a sa mishi rana. Duka-duka na muka kawo ƙarshen shirin namu na yau, sai kuma gobe insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Bayan Na Mutu, wanda marubuciya Aisha Shafi'i ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku bisalam, kwana lafiya.